Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 261. A wannan karan za mu tattauna game da kuma ma dai ruwan wuta na rokoki da ainihin dakarun Hezbollah suka yi akan sassa daban-daban na Isra'ila, kamar da muka yi muku take da hakan a shirin da. Haka zalika kuma ma dai za mu kawo muku abin da yake faruwa a Gaza, inda za mu ji irin bajintar da dakarun Falasɗina suka taka a yau a cikin wannan yaƙi, inda cikin jarumta suka halaka wasu sojoji guda 10 a waje guda tare da raunata wasu, yayin da suka sake afkawa wasu da ke ɓoye a cikin wani gini, da ma wasu ayyukan soja da dama waɗanda suka aikata a cikin wato wannan ranar a yau ɗin nan, har da ƙwace wato kaɗo wani jirgi na sojojin Isra'ila wanda ya je na barin bama-bamai akan wasu gidaje. Duka suna cikin muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Sai dai gabanin haka bari mu ɗan yi muku me zan ce shimfiɗa da wani bidiyo na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, yana da munasaba da wannan shirin, inda malam ya yi ƙorafi game da yadda manhajar Facebook suka rufe shafin su kawai saboda sun ce Allah ji kan Ismail Haniya, Allah ji kan Yahya Sinwar. A cewar malam, wannan yana nuna maka ana amfani ne da kafafen sadarwa ana yakan mu. Waɗannan mutanen nan gaba za su iya kai matakin da ko fita za ka zuwa wata ƙasar sai an sa kai wani abin da zai cutar da addini ko wani abu makamancin haka. A cewar sa har abadan abada ba za a hana mu nema ya Falastinawa gafara ko yi musu addu'a ba. Bari mu ji waɗannan takaitattun kalamai na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, hafizahullah.
Kwanan nan za su ga shafinmu, akwai shafinmu ɗaya da ba ma yayi yanzu. To dakatar da shi suka yi saboda lokacin da aka kashe su Ismaila Haniya da su Sinwar, sai na gaisuwa na ce Allah ya ji kansu. Sai kawai suka turo mana cewa mun karya doka, da aka an rufe shafinmu kwana 90, ba za mu ƙara yin posting ba, ba za mu ƙara yin live ba. Suka turo mana suka ce mun karya dokarsu. An dakatar da mu. Za ku ga yanzu wani shafinmu sai suka tsuke suka hana kowa ya shiga ya comment ko ya shiga ya gani. Sai su ɗan saki ɗaya ko biyu. Sun ce mun karya doka, mun ce Falastina Allah ji kansu. Domin ku ko za a daina wa'azi a duniya na ba mu ƙara ba mu ce ba za mu ce Falastinawa. Dan Yahuda sun ƴan mana fili muna yaɗa wa'azi kuma sai mu goyi bayan ƙarya. Ba za mu cewa har a duniya har duniya ta tashi Falastina ake zalunta, kuma Isra'ila zalunta su take. Kuma luwaɗi da maɗigo da auren jinsi har abada a gurinmu saɓon Allah ne, laifi ne kuma ƙarshen laifi. Nan gaba sai an waye gari ba ka iya faɗa haka ba. Da cimma ake da yaƙi, tun yanzu misali ka zo za a yi maka rijista ko za a ɗauke ka karatu ko za ka fita waje ko za a yi maka biza ko za ka je neman aiki, aka sa maka wannan a takarda kuma ka san an ce in ba shi ba aikin, sai ka ga mutum ya fara tawili. Kawai ka faɗa da baki kawai a zuciyarka kuma ka ce Allah ya isa.
To Allah saka malam da alkhairi, hakika malam yayi gaskiya, kuma kullum muna jinjina ga manhajar YouTube, su ne mafi adalci na dukkan platforms da ake da su. Babu waɗanda suka kai su adalci da ƙoƙarin kiyaye haƙƙin ɗan adam, tare da suna da nasu dokokin da in ka saba su ne kawai shi ne. Kuma mafi yawan dokokinsu ba abubuwa ne da suke cin saɓalar wani dan ya taɓa Turai ko Amerika ko wani abu, balle ma Isra'ila. To amma fa Facebook ana ganin abubuwa da yawa na son zuciya. Allah kaɗai san adadin mutanen da aka rufe wani lokacin kai against ɗin 'yan auren jinsi ma kawai ka zo kana against ɗin 'yan luwaɗi sai kaga an zo ana ƙoƙarin a gargaɗe ka Facebook fa kenan. Allah Ubangiji. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu koma cikin shirin mu kai tsaye. A shirin da ya gabata mun lissafa muku wasu gurare da Hezbollah suka kai hari waɗanda sun haɗa da Haifa da tekun Haifa, garuruwan da ke tekun Haifa da Western Galilee da Ofa Galilee da sauransu. Inda mun ambaci cewa harin ya haɗa da tsakiyar Isra'ila da arewaci na Isra'ila. Ok, ba mu faɗi arewacin Isra'ila ba a wancan shiri ɗin. To a cikin wannan shirin za mu ji yanda dakarun Hezbollah suka kai farmaki akan tsakiyar wato babban birnin Isra'ila Tel Aviv. Abin mamaki akan manya-manyan cibiyoyi na sojin Isra'ila da wasu sassa na wato muhimman gurare na ainihin birnin Tel Aviv. Wannan harin da Hezbollah suka yi akan Tel Aviv yana daga cikin mafi munin hari da Hezbollah suka taɓa kaiwa akan Isra'ila, domin sun harba rokoki akalla guda 200 akan Tel Aviv da wasu sassa na tsakiyar Isra'ila da arewacinta. A yau dai hare-haren sun yawaita kamar yadda muka gaya muku, wato hare-haren rokoki ta ko'ina akan biranen Isra'ila. Wannan shine abin da ya faru a yau, kuma hakan ya haddasa gobara mai yawan gaske a sassa daban-daban Na tsakiyar Isra'ila, ya haɗa da Tel Aviv, ya haɗa da arewaci na wato Tel Aviv ɗin. Haka zalika wasu birane irin su Haifa, irin su Nahariya da sauransu, duka waɗannan guraren da ma wasu su duka sun haɗu da mummunan tashin gobara. A lissafin da aka yi aka ƙidaye daidai da abin da su Isra'ila suka sanar, dalilin waɗannan hare-hare an kashe Yahudawa mutum 11. Mutum 11 wannan hari ya ritsa da su, waɗanda Isra'ila ta iya faɗi, wanda adadin yana iya wuce haka. Wannan hari da dakarun Hezbollah suka kai tabbatar da abin da jagoransu, babban sakatare janar na ƙungiyar Hezbollah Na'im Qasim, ya faɗa ne yayin da yake jawabi cewa idan Isra'ila ta kai masa hari, za su maida musu da hari daidai da abin da suka kai musu. Shine abin da suke kira da mu'adalatun nari bin nar, wato kamar ramuwar gayya ce ta wuta da wuta. Duk inda kuka kai mana, in kun kai hari babban birnin mu ma za mu kai hari babban birnin ku. In kun kai hari babban birnin Lebanon wato Beirut, za mu kai hari akan babban birnin Isra'ila Tel Aviv. Idan kun kai hari akan unguwanni mazauna bayan garin Beirut, wato unguwannin da suke a bayan gari waɗanda galibi mazauna yankin ba su da kayayyakin more rayuwa wadatattu a nan, ba sa rabuwa da shiga birni su yi aiki a can su kuma siyo kayayyakin bukatunsu su dawo waɗannan unguwanni. To idan kuka hari a irin waɗannan unguwannin na bayan gari, to fa za mu kai hari mu ma akan birnin Haifa, wanda Haifa nan ne ke wajen Isra'ila, wanda yake shi ma birni ne. Idan kun kai hari akan unguwannin da ke bayan garin Beirut, mu ma za mu kai hari akan birnin Haifa. Kamar idan kuka kai hari akan birnin Sur, za mu kai hari akan birnin Nahariya. Birnin Sur birni ne na Lebanon da ke kamar a bakin teku, birni ne da yake kusa da tekun Lebanon. To idan kuka kai masa hari, mu ma za mu kai hari akan birnin Nahariya. A strategy ɗin Hezbollah game da kai hari akan waɗannan birane daidai da daidai, saboda sun ƙidaye, sun lissafe manufofin Isra'ila na kai hari akan wato biranen su da suka haɗa da Beirut da ainihin Sur da sauransu, su ma idan suka tashi za su kai hari daidai da wannan lissafin. Saboda birnin Tel Aviv shine mafi girman birni. Kai hari akan Beirut hakan na nufin wato rusa Lebanon gaba ɗaya, wanda hakan ya haɗa da kai hari akan wato ma'aikatu na gwamnati, cibiyoyi na tsaro da sauransu, waɗanda mafi yawa suna cikin Beirut ɗin. To su ma nasu Tel Aviv ai daidai ke da haka, za mu kai muku hari daidai da daidai. Birnin ku bai faɗa mu ba, birni da birni. To fa Hezbollah sun cika alƙawari, domin su masu faɗa ne da cikawa, ba sa barin maganar su ta tafi a tatsuniya ko a wasan kwaikwayo. Kwana ɗaya kacal da kai hari akan birnin Beirut suka kai wannan harin akan birnin Tel Aviv, kuma da suka tashi sai suka kintaci cibiyoyi masu muhimmanci a Tel Aviv ɗin suka kai hari, wanda harin da suka kai akan wato birnin Tel Aviv ya haɗa da sansanin soja na ruwa da sansanin soja na sama. Daga cikin waɗannan sansanoni na soja da suka kai hari akwai sansanin sojin sama mai suna Palmachim da ke cikin Tel Aviv. Sun kai hari kuma harin ya yi ɓanna. Haka zalika filin jirgin saman Ben Gurion, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin guraren da suka fi shan hare-haren Hezbollah. Haka zalika sun kai hari akan sansanin sojin ruwa na Ashdod. Sansanin sojin ruwa na Ashdod mai nisan kilomita 160 zuwa iyakar Lebanon. Sun yi amfani ne da makamai masu linzami, haka zalika da jirage marasa matuƙa wajen kai hari a waɗannan sassa, waɗannan gurare. Haka zalika sun kai hari akan birnin Herzliya na Isra'ila, wanda shi ma harin hari ne na jirage marasa matuƙa da rokoki. Banda waɗannan gurare, akwai gurare da yawa da suka kai hari waɗanda wasu mun yi magana a kansu a shirin da ya gabata, kamar birnin Haifa. Haka zalika sun kai hari akan birnin Akka da birnin Nahariya. Duka waɗannan birane sun fuskanci miyagun hare-hare na Hezbollah, kuma an sami raunuka da halaka wasu daga cikin Yahudawa, in ka haɗa da ainihin wato rusa gine-gine tare da lalata cibiyoyi na soji da masana'antu wanda wannan hari na Hezbollah ya yi. To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, saboda tasirin waɗannan hare-hare na Hezbollah, hakan ya bayi ga Benjamin Netanyahu, Prime Minister na ƙasar Isra'ila, ya yi kiran taro na tsaro na gaggawa. Ya yi kiran taro na tsaro na gaggawa domin tattauna akan waɗannan abubuwa da suka faru. Ba shakka Hezbollah a wannan karan sun laƙanawa Isra'ila darasi, su nuna musu cewa ba fa a lalata makamansu ba, akasin abin da su manyan mahukuntan Isra'ila suke kirari a cewa sun lalata mafi yawan makamai na Hezbollah. Wani abu mai ban mamaki shine tun daga lokacin da aka fara wannan yaƙin, kusan kullum sai sun harba rokoki masu yawa. Kusan kullum sai sun yi ruwan rokoki a sassa daban-daban na Isra'ila, banda waɗanda suke amfani da su a yankunan iyakokinsu domin tutse ko kuma shan gaban duk inda sojojin Isra'ila suka bullo. Wani irin ƙarfin tanadi suke da shi? Dole ne za su sun shammaci Isra'ila, sun bata mamaki. Dole Isra'ila ta farka daga mafarkin da take na cewa za ta iya ganin bayan Hezbollah ko za ta iya murƙushe ta. Duk da yake abin da Na'im Qasim ya faɗa, ɗaya daga cikin jami'ai mahukuntan Isra'ila, ya fito ya canja Akalar fikirar Isra'ila daga ganin bayan Hezbollah zuwa ga wata manufar, inda ya ce ba manufarsu ba ne su ga bayan wato Isra'ila. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun kammala bayani game da abin da yake faruwa a kudancin Lebanon ko abin da yake faruwa tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Bari mu koma Gaza kuma mu ga me ke faruwa tsakanin dakarun Al-Qassam da sauran bataliyoyin Isra'il Qudus da sojojin kutse na Isra'ila waɗanda ke ci gaba da aikin kisan kiyashi da rusau a cikin Gaza. Kata'ibul Qassam, wato bataliya ta dakarun Al-Qassam, sun sanar da cewa sun kai hari akan wata cibiya ta shirya yaƙi ta sojojin Isra'ila, waɗanda suke wato sojojin da cibiyar da take tura sojojin ƙasa waɗanda ke yin kutse a yankin Tawam da ke arewaci na birnin Gaza ta hanyar yi musu ruwan wato motoshells wanda yake da wato awo mai nauyi. Haka zalika Sarayal Qudus sun sanar da cewa bisa haɗin gwiwa da dakarun mujahidai sun kai hari akan wasu matsugunai na soji inda suke harbo rokoki. Daga gurin da suke harbo rokoki sun ci nasarar yi musu ruwan rokoki, su kansu sun kai hari akan waɗannan sojoji ta hanyar harba musu rokoki masu lamba 107. Haka zalika bataliyar Al-Qassam sun sanar da cewa sun yi haɗin gwiwa da bataliyar Shahidi Jihad Jibril sun kai hari akan wata cibiya ta sojojin Isra'ila inda ake shiryo yaƙi a yankin wato Netzarim ta hanyar yi musu ruwan rokoki masu lamba 107. Haka zalika bataliyar Al-Qassam sun sanar da cewa sun yi gumurzu da wasu sojojin ƙasan Isra'ila su 10 inda suka fafata da su gaba da gaba kuma suka yi nasarar kashe su tare da raunata wasu. Wannan ya faru ne akan titin jami'a a unguwar Janina da ke gabashi na birnin Rafa. Haka zalika bataliyar Al-Qassam sun sanar da cewa sun kai hari akan wata tankar yaƙi ta soji ta hanyar yin amfani da makami mai linzami na Yasin mai lamba 105. Wannan ya faru ne a arewaci na Burju Awad da ke birnin Rafa da ke kudancin zirin Gaza. Haka zalika bataliyar Qassam sun sanar da cewa sun ci nasarar kai hari akan wasu sojojin Isra'ila waɗanda suka ɓuya a cikin wani gini ta hanyar yi musu ruwan bama-bamai na antifasinal akan titin jami'a unguwar Janina da ke ainihin birnin Rafa. Hakika waɗannan hare-haren guda biyu, na farko wancan wanda suka gumurzu duka dai a cikin unguwar Janina da ke birnin Rafa. Sojoji 10 da suka gumurzu da su suka ci nasarar kashe su, da waɗannan waɗanda suka ɓuya a cikin gini suka zo suka buɗe musu wuta ko suka rusa wannan gini da suke ciki, ba shakka yana ɗaya daga cikin manya-manyan nasarori da za a iya lissafawa sun samu a cikin wannan yaƙi, kuma yana ɗaya daga cikin baƙaƙen labarai da za su je wa Isra'ila. Haka zalika dakarun Al-Qassam sun sanar da cewa sun ci nasarar tarwatsa wata bulldozer ta yaƙi ta 'yan Sihiyoniya a samfurin D9 ta hanyar yin amfani da makami mai linzami na Yasin mai lamba 105. An ga wannan wato bulldozer ta kama da wuta bayan wato ko tarwatsa ta. Wannan ya faru a ainihin arewacin Burju Awad da ke birnin Rafa da ke kudancin zirin Gaza. Haka zalika Sarayal Qudus sun sanar da cewa sun kaɗo wani jirgi marasa matuƙi na sojojin Isra'ila nau'in Ebo Max. Wannan jirgi ya zo yana jefa bama-bamai akan wasu gidaje na Falasɗinawa da ke a arewaci na zirin Gaza, sun ci nasarar wato tarwatsa wato harbo wannan jirgi tare da ƙwace iko da shi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne takaitattun bayanai na nasarorin da Falasɗinawa suka samu daga baya bayan abin da muka sanar muku ɗazu. Ɗazu abin da muka magana hari ɗaya ne kawai da kuma bidiyo ɗaya wanda muka gabatar muku. Sai abin da ya shafi wato musayar kashe fursunonin yaƙi na Isra'ila. Kashe wata mata daga cikin sojojin fursunonin yaƙi na Isra'ila da ke hannun dakarun Falasɗina, inda muka ce muku in kun ji rahotannin sun yi kaɗan to har-haren Isra'ila sun yi kaɗan, in sun yawaita su ma za su yawaita. A taƙaice dai mutanen naka suna cikin shirin ko ta kwana. Duka wannan yana nuna maka yadda ake ta kai mutanen ƙasa da yadda kuma ake ƙara karya lagon su, ake ƙara kunyata su a idon duniya tare da ƙarfin da suke takama suna da shi da irin gudunmawar da ƙasashen duniya suke ba su. Wannan ba komai yake ba da saƙo ba sai me cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne mai ƙarfi, shi ne kaɗai, babu wanda ya isa ya buwaye shi. Duk da ƙarfin da Isra'ila take takama da shi da irin gudunmawar da ƙasashen Turai ke ba ta, 'yan ƙungiyoyi ne kaɗan, ba wai ƙasashe ba ne ba, ƙungiyar Hamas, ƙungiyar Hezbollah sun buwaye Isra'ila sama da shekara ɗaya ana wannan fafatawa, har yanzu kullum suna sheƙa sojojinsu barzahu, suna lalata dukiyoyinsu, a yi mitin a Tel Aviv, a Ghana, a Majalisar Ɗinkin Duniya, a yi taro a ina ne, har yanzu ba a yi galaba a kansu ba. Da haka ƙarfi na Allah ne, kuma wannan shimfiɗa ce ta idan Allah ya so lokaci kankane zai iya kawar da waɗanda suke ganin su suka fi kowa ƙarfi a duniya ya taso da wasunsu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.